Jama'a, assalamu alaikum. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci kuma ya ba mu ikon gabatar da jawabi na faɗakarwa da jan hankali ga al'ummarmu a kan zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jihohi da za a gudanar a faɗin ƙasar nan a ranar Asabar 18 ga watan Maris shekarar 2023. Muna kira ga jama'a da su yi amfani da damarsu da 'yancinsu na 'yan ƙasa wajen fitowa yin zaɓe don sauke nauyin da yake kansu na zaɓen shugabanni da za su jagorance su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama ga kowane ɗan ƙasa bisa cancanta, ma'ana wanda shekarunsa suka kai. Muna jan hankalin al'umma da a fito kaɗa ƙuri'a cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da jayayya, husuma ko tashin hankali ba. Mu kasance masu dawwamar da zaman lafiya da ƙaunar junanmu a koda yaushe, kamar yadda addininmu na Musulunci ya hore mu. Muna fata za a yi dukkan zaɓuɓɓuka cikin kwanciyar hankali da lumana. Dukkaninmu 'yan uwan juna ne, kuma waɗanda muka ni'imta da addinin Musulunci wanda ya umarce mu da zaman lafiya, girmama juna da kyautata zumunci. Muna ƙara tunatar da jama'a akan a ƙara duƙufa da addu'a ga ƙasarmu a wannan wata da muke ciki na Sha'aban da kuma mai kamawa a sati mai zuwa, wato watan Ramadan, waɗanda suna daga cikin watanni masu albarka waɗanda ya kamata mu ƙara dagewa da addu'o'i don kyautatuwar zaman. Jama'a, assalamu alaikum. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci kuma ya ba mu ikon gabatar da jawabi na faɗakarwa da jan hankali ga al'ummarmu a kan zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jihohi da za a gudanar a faɗin ƙasar nan a ranar Asabar 18 ga watan Maris shekarar 2023. Muna kira ga jama'a da su yi amfani da damarsu da 'yancinsu na 'yan ƙasa wajen fitowa yin zaɓe don sauke nauyin da yake kansu na zaɓen shugabanni da za su jagorance su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama ga kowane ɗan ƙasa bisa cancanta, ma'ana wanda shekarunsa suka kai. Muna jan hankalin al'umma da a fito kaɗa ƙuri'a cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da jayayya, husuma ko tashin hankali ba. Mu kasance masu dawwamar da zaman lafiya da ƙaunar junanmu a koda yaushe, kamar yadda addininmu na Musulunci ya hore mu. Muna fata za a yi dukkan zaɓuɓɓuka cikin kwanciyar hankali da lumana. Dukkaninmu 'yan uwan juna ne.
Kuma waɗanda muka ni'imta da addinin Musulunci, wanda ya umarce mu da zaman lafiya, girmama juna da kyautata zumunci. Muna ƙara tunatar da jama'a akan a ƙara duƙufa da addu'a ga ƙasarmu a wannan wata da muke ciki na Sha'aban da kuma mai kamawa a sati mai zuwa, wato watan Ramadan, waɗanda suna daga cikin watanni masu albarka waɗanda ya kamata mu ƙara dagewa da addu'o'i don kyautatuwar zaman.